له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الأرض والسماء، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukin sarki da ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka na Juma'a a wannan gari na Argungun a jihar Kebbi, Najeriya. Allah ya kama wannan gari don ziyara ta musulunci da kuma da'awa da faɗakar da al'umma kamar yadda aka saba dare da rana. Don munasaba ta samun ƙaruwa na aure da wasu 'ya'ya na alheri da albarka a wannan gari, 'ya'yan mai martaba ko mai girma Jarman Kabi, za a ɗaura gobe insha Allah ta'ala. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, ɗazu muka sauka daga jirgi kuma ana cikin gajiya. Kuma an yi azumi, duka mun yi azumi gaba ɗaya na Ashura yau. Muna fatan Allah karɓa mana. Amma dai tunda an sanar za a yi wa'azi, muka ce bari mu yi amfani da wannan dama a isar da saƙo gajere, saboda gobe akwai hudubobin Juma'a, kuma gobe kuma da za a sake yi insha Allah ta'ala. Fatanmu Allah ya sa albarka wannan aurarraki da za a yi da wannan da'awa da za a yi a wannan gari na Argungu, wannan jiha ta Kebbi da kewayenta. Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya da dukkan arewa a Najeriya da mutum ma Najeriya gaba ɗaya. Muna tare da malaminmu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, hafizahullah wa ra'a. Wannan majalisin nasa ne, ni ɗan rakiya ne kawai, zan yi shimfiɗa ne ‘yar gajeriya sai in bashi, don daman filin nasa ne ya tafafatawa. Bari ɗan mana nasiha akan wani abu guda ɗaya wanda mutane suke sakaci da shi, shine tuna ni'imar Allah da ya yi wa bawa da kuma gode masa. Zan yi magana ne akan ni'ima da gode wa Allah akan ni'imomin da ya yi mana. Shi musulmi, daga cikin mafi girman ni'ima da Ubangiji ya masa bayan ya halicce shi, sai kuma ya sa ya zama musulmi. Duk wata ni'ima da za ta biyo bayan wannan, to bata kai ta ba. An halicce ka kuma kana kalmar shahada, kana la ilaha illallah, kai musulmi ne. To Allah a cikin mulkinsa da sarautarsa da ikonsa yana so a rinka gode masa akan wannan ni'imomi da yi. Kuma ko mu yau da gobe mun sani cewa duk wanda ya maka abin alheri da ihsani, ya kamata ka gode masa. Walillahi almasalul a'la. Allah shine yafi cancanta a gode masa akan ni'imomi da ya mana, kuma ya muna ni'imomin masu tarin yawa. Wa in ta'uddu, idan da za ku irga ni'imomin Allah, la tusuha, Allah ya ce ba za ku iya kididdige su ba. Wa in ta'uddu ni'matallah la tusuha, la tuhsuha. Wa an'ama alaikum ko wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah ya kwaranyo muku, ya zubo muku ni'imomi da wanda ake gani a fili da wanda ake gani a ɓoye. Kai ɗaya a yanzu idan aka tashe ka ka yi bayanin ni'imomi da Ubangiji ya maka, ba za ka irga su ba kai kaɗai. To amma abin tambaya, shin muna yi wa Allah godiya? Akwai wata fa'ida da nake so na ba mu Duk cikin Alƙur'ani gaba ɗaya da Allah ya zo ambatan ni'ima, da ni'ima, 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 ni'ima ya ta kira. Sai wuri ɗaya sai ya kawo shi da ni'am. Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Malamai suka ce me hikimar haka? Ko ina Allah in ya zo maganar ni'ima sai ya ce ni'ima ɗaya, ni'ima, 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 ni'ima. Amma can sai ya ce ni'imomi. Wai don a nuna maka kowace ni'ima guda ɗaya ana bin ka bashin ka yi wa Allah godiya a kanta. Idan baka gane ba, sai an tambaye ka akan kowace ni'ima guda ɗaya da Ubangiji ya maka, wanda za mu zo mu kawo misalai a kansu. Sai an tambaye ka akan duk wata ni'ima da Allah ya yi maka. Summa latus'alunna yawma'idhin 'anin na'im. Allah ya ce a wannan rana ta alkiyama sai an tambaye ku akan ni'ima da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya muku. Malamai suka ce shukurun ni'ima yudimun ni'ima. Yi wa Allah godiya akan ni'ima shi ke dawwamar da ni'imar. Allah ya baka ni'imar lafiya, kana gode masa, to shine lafiya za ta ci gaba da dawwama a kanka. Allah ya baka ni'ima ta arziki, kana gode masa, to shine zai ci gaba da dawwaman maka da wannan ni'ima ɗin. Kufurun ni'ima yuzilun ni'ima, butulcewa ni'imar Allah, ka ƙi ka yi wa Allah godiya akan ni'imar da Ubangiji ya maka, yana kautar da wannan ni'ima. Sai Allah ya fushi da kai, ya ƙi ya baka, ya ƙi ya ci gaba da baka wannan ni'ima. Ku sani cewa Allah ya mana ni'imomi masu yawa. Da farko, ni'matul Islami wal iman, ni'imar musulunci da imani. Wa kafa biha ni'ama, ta isa ni'ima. Akwai wani tukuici da bawa zai iya biyan Allah dangane da musulunci da ya bashi, da imani da ya bashi? Kai kana da wata sakayya da za ka iya wanda bawa wanda ya baka musulunci da imani? Kuma akwai wanda ya fi ka morewa a kiyama? Akwai wanda ya fi musulmi morewa? Akwai wanda ya fi mai imani morewa? To wace godiya kuka yi wa Allah da ya sa ku zama musulmi? Yau akwai ɗan uwanka ya fi ka lafiya, ya fi ka wadata, ya fi ka kaza, ya fi ka kaza, amma kuma Allah bai bashi musulunci ba, bai bashi imani ba. Idan ya mutu wuta zai shiga. Amma kai gashi an baka ni'imar musuluncin da imani, kana wasa da sallah. An baka imani da musulunci, kana wasa da azumi, kana wasa da zakka, kana wasarere da dukkan rukunan musulunci. Duk ta'alimul Islam baka damu da su ba, musuluncin ma baka karanta shi ba, musuluncin ma baka san shi ba. Abun mamaki yau a ce musulmi wai yana cikin wanda yafi kowa jahiltan addininsa. Wannan yafi komai muni. A ce wanda yafi kowa jahiltan addininsa a cikin masu addini shine musulmi. Ana ta haifanmu a matsayin musulmi amma ba mu san musuluncin ba, saboda ba ma gode wa Allah akan ni'imar da ya mana ta musuluncin. Mu karanta musuluncin, mu je makaranta, mu saurari wa'azi, mu bibici malamai, mu yi tambaya. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku tambaya. Yana daga cikin godewa Allah akan ni'imar musulunci shine zuwa makaranta. Na yadda Allah ya bani musulunci, bari in je in koye shi. Yau idan a taɓa, in babur zaka tuka sai ka je ka koyi ya ake yi. Idan shagon sai da kifi zaka buɗe sai ka je an koya ma ya ake yi. Idan ɗinki zaka kama sai ka je an koya maka ya ake yi. Idan noma zaka yi sai ka je an koya maka ya ake yi. Amma kana ta yin musulunci baka je aka koya maka ya ake yi. Baka iya sallah ba, wanda ita ce azamul ibadat, da sallah ake shiga aljanna. Baka iya karatun Qur'ani ba, wanda shine dustur, shine constitution na addinin ka gaba ɗaya, baka san shi ba. Baka iya Qur'ani ba, ba abin da ka sani a ciki. Kawai Ka tarar da iyaye da kakanni suna yi, kai ma kana yi, kuma baka iya ba. Kana addini amma baka iya littafin addini ba. Musulmi, ana bin ku bashi, wace godiya kuka yi wa Allah da ya mai da ku musulmi? Biyansa kuka yi? Taro aka yi aka ce ku ku ne a baku? Da haka yana cikin godewa Allah akan ni'imar musulunci ɗabbaka musulunci. Godewa Allah akan ni'imar musulunci aikata musulunci. Godewa Allah akan ni'imar musulunci karanta musulunci, haƙuri da musulunci, bautawa Allah da musulunci. Allah ya ce mana: "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Kar ku kuskura ku bari mutuwa ta riske ku face kuna musulmi. Amma ina shaida muku, wanda zai mutu ya ci ribar musulunci shine wanda ya yi wa Allah godiya akan ni'imar musuluncin, sannan kuma ya karanta musulunci. Ni'ima ta wurin zama, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ku wurin zama. Dabba ba ta da inda za ta zauna. Akuya, tinkiya, sai ta kwana a tsaye, sai ta kwana ruwa yana dukanta. Ku kuma kuna da gidaje da za ku shiga ku rufe, dabbobinku su kwana a waje, ku ku kwana a ciki. Kajinku su kwana a waje, ku ku kwana a ciki. Kuka yi wa kanku rufi, kuka yi wa kanku fanka. Saniyar gidanka in ta fi 1000 ba za ka sa mata fanka ba. Tana da rai, kana da rai, ta gama girma ka yanke ta, ka cinye ta, hadda fasa kashi ma gaba ɗaya. To wannan gida da kake zama, ni'matul sakan, ni'matul buyut. Allah shine ya baku sakana, wurin zama. Me kuka yi wa Allah godiya akan wurin zama? Wataƙila a cikin ku wani ya mallaki gida, wani kuma yana gidan haya, musamman waɗanda suke rayuwa a manya-manyan birane, rayuwa ne a gidajen haya. Wanda suka mallaki gidajensu, wace godiya suka yi wa Allah da Allah ya ba su gida? Wanda suka samu kuɗin da za su biya haya, wani godiya Allah suka yi wa Allah da ya ba su wannan? Ni'imar lafiya, kana nan yau lafiyar ka kalau, in ka ga dama gobe sai ka ɗauki diga ka fara rushe katangar gidanka saboda gadara kana lafiya. Amma akwai ɗan uwanka yana kwance a asibiti yau shekara 3, wannan abun baya iya ɗagawa. Wannan abun hannuna wallahi bai sai ɗaga shi ba. Wani yana kwance makocinku ne, sai dai a mirgina a kwantar. Wani bawan Allah mara lafiya, bai da lafiya, tsabar kwanciya sai da gadon bayansa ya riɓe. Wallahi riɓewa yayi, sai dai a zo a mai direshi, tsabar kwanciya. Kai kuma kana tsalle-tsalle, kana guje-guje, amma sallar jam'i baka zuwa. In an kira wa'azi baka zuwa. Duk abu na Allah baka damu da shi ba. Allah ya baka kafa, ni'matul jawarih, ya baka hannu, ya baka ido, ya baka hanci, ya baka baki. Akwai wanda dan uwanka gurgu ne, yana so ya zo wa'azin nan, wallahi bai isa ya zo ba. Me yasa? Bai da kafar da za ta kawo shi. Laifi yayi wa Allah? Haka Allah ya ga dama. Wannan kafar baka san sai Allah ya tambaye ka akan ni'imar kafa da ya baka, me kai wa Allah ba? Ka je masallaci da ita, ko ka je gidan kiɗa da rawa, ko ka je gidan karuwai, ko ka je gidan saban Allah, ko ka je gurin bid'a, ko ka je wajen shirka? Shi dan uwanka da yake kwance bai da lafiya, me yayi wa Allah? Shekaran jiya wani ya kira ni a waya, bawan Allah, babban mutum, ya ce Allah ya masa duk abin da zai masa, amma ya riƙe masa ƙafofi. Yace malam, gani na yau shekaru ban isa in tashi daga falo na in shiga ban ɗaki ba. Babban mutum sai dai a tura shi ban ɗaki, a tsaya a kansa ya kashi da fitsari. Yace gani ga masallacin juma'a a ƙofar gidana, amma wallahi mutanen ma bana iya ganin su, ban isa in je in halarci hudubar juma'a ba, ina son fita ba kafa. Yace bene na ku in za a saukar da ni, ba ƙananan ƙatti za a nemo da za su iya mirgina su sauke ni ba, yana sama. Ban sani ba ko haka Allah zai ɗauki raina. Malam, me hukunci na da bana zuwa sallar juma'a?
Wani babban malami ya ce ya kai ziyara wa wani marar lafiya, yana da dukiya, in dai ana bayanin masu dukiya a ƙasarsa to yana cikin masu dukiya. Malamin ya je gaishe shi, iyadatul marid, ya masa nasiha, ya ce kai haƙuri da abin da Allah ya jarabe ka. Shi fashe da kuka. Ya ce ma yubki, me yasa kake kukawa ne? Ya ce wallahi yau wani yau shekaru na barkate, burina ina so Allah ya bani daman da zan kafa goshina a ƙasa na yi sujjada. Wannan goshin ba na so in mutu ban yi so, sha'awa nake ko a hoto in na ga ana sujjada. Ni kuma yau Allah bai bani dama ba, bani da gadon bayan da zan iya miƙe shi ne sujjada. Yace wannan shine damuwa ta, sai bace da kuka. Yace ka roƙa min Allah, ka roƙa min ƴan uwana a masallaci su min addu'a, Allah ya tashe ni daga wannan kwanciya. Ni kawai ko ban iya fita ba, kawai in samu dama ko a gida ne zan iya ruku'i da sujjada kawai. Wallahi mala a kwance yake a zube, kuma duk dukiya da ka sani yana da ita, duk inda za a je a ƙasashen duniya na neman lafiya ya je, Allah bai bashi lafiyar ba. Yanzu ba za ku gode wa Allah akan ni'imomin da ya muku da wadatar da ya baku ba? Kun samu yalwa ta lafiya, amma a lokacin za ku yaƙi Allah. Mutum ya samu lafiya ya yi faɗa da lafiyarsa, ya yi faɗa da Allah da lafiyarsa. Kai ta bacci saboda kana da lafiya, ana kiran asuba ba za ka tashi ba, sai ka ce arne. Kana da lafiya, kai amfani da lafiyarka ka keta dokar Ubangiji, kai zina, kai caca, kai barna. Ni'ima ta zaman lafiya ni'ima ce. Allah ya yabi Makka da haramin Makka saboda ni'ima. Allah ya ce yanzu ba su gani ba, anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Mun sanya wannan harami na Makka ya zama amin, ya zama mai aminci. Wa hadha al-baladul amin, wannan gari na Makka mai aminci. Amma ga mutane can a gefe ana ɗaɗɗauke su, ana kakkashe su, ana fashi da makami, ana zubar da jini, ana kaza. Mun yi musu kaza saboda ni'imar aminci. Ku da Allah ya baku lafiya, ya baku zaman lafiya, wace godiya kuka yi wa Allah? Na gaya muku, gode wa Allah akan ni'ima kowace ce yana dawwaman da ni'ima. Ɗan Najeriya ya nuna wa Allah yana godiya gare shi akan ni'imar da ya bashi na zaman lafiya a shekarun da suka gabata? Ko ku an yi wa Allah butulci, an samu wadata, an samu ni'ima, an keta dokar Allah, an ƙi a gode wa Allah akan ni'imar da ya bayar, sai ya zo ya ɗan ɗage ni'imar zaman lafiya, sai kowa ya shiga uku. Asarar da muka yi a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, saboda rashin zaman lafiya ba za ta lissafu ba. Baki ba zai iya bayani ba, alƙalami ba zai iya rubutawa ba. Ni'imar zaman lafiya kawai, ba wai kuɗin kashewa ba, a'a, ce gari lafiya kawai. Asarar da ake yi, da aka yi, da wanda ake yi, wallahi ba zai lissafu ba. Da wanda hawan jini yake kashe su saboda tsoro kawai, da garin da yake mutuwa yana tsaye, gari ana harka, ana hada-hada, ya mutu murus, hanyoyi sun mutu, da ana bin su ana hada-hada. Ɗan adam ni'ima ne, zirga-zirga alheri ne, amma Allah gaba ɗaya ya ɗauke wannan abu, an jefa mutane cikin firgici, cikin tsoro. Kuna cikin ƙasarku ba kwa iya bacci, kuna cikin garurrukanku kuna cikin firgici, kuna cikin yankunanku kuma kuna gudun hijira. Kuma Allah ya jarabe ku da kanku da kanku, ku ya ku, ku kashe kanku da kanku, ku ƙona kanku da kanku, ku yi wa kanku da kanku bala'i da masifa. Rashin godiyar Allah akan abubuwa da muke da su da ya ba mu, wallahi tallahi ba ƙaraman bala'i ba ne a rayuwarmu. A ƙarshe, ya ku yan uwana, abin da nake son isar da shi gare ku shine, ita yi wa Allah godiya, ashkuru ala ni'am, ibada ce, tunda Allah ya ce mu yi masa, Ya ce kuma mu gode masa. Allah ya ba mu ‘ya'ya, ni'ima ne, mu gode wa Allah akan ‘ya'ya da ya ba mu. Wani yana nan bakarare ne, baya haihuwa kwata-kwata, ba ɗa namiji ba, ba ‘ya mace ba, ba maza da mata ba. Yahabu liman yasha'u inasa wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wani Allah ba shi mata zalla, yana neman maza, Allah bai bashi ba. Wani Allah ya bashi ‘ya'ya maza zalla, yana neman mata, Allah bai bashi ba. Wani kuma Allah ya haɗa masa mazan da mata, amma bai yi wa Allah godiya ba. Wani kuma Allah ya bashi aqimi. Aqimi shine bakarare wanda baya haihuwa gaba ɗaya, yana ta neman ɗa. Wani kuma Allah ya bashi ɗan, ya bar ɗan ya zama ɗan daba. Wani Allah ya bashi ɗiyar, ya batta ta zama karuwa. ‘Ya'yan musulmi su zama karuwai, suna shakiyanci, suna tsiya. Yau idan ka buɗe wannan wayar, insha Allahu, wadda za ka fara gani fasika mai karuwanci mai tsiya ‘yar musulmi ce. Wata ma wallahi da alamar baƙin goshi ma a fuskarta. Su suka iya iskanci, su suka iya rashin mutunci, su suka iya shaidanci, su suka iya barna. Ina iyayensu? Wasu Allah ya musu ni'imar ‘ya'yan, amma ba sa iya tarbiyyar ‘ya'ya. Yana cikin godewa Allah akan ni'imar ‘ya'ya, kai musu tarbiyya islamiyya, ka ɗora su akan aƙida, ka ɗora su akan tauhidi, ka ɗora su akan Allah ya ce, annabin Allah ya ce, ka ɗora su akan abin da in ka mutu za su yi taimaka addu'a. Amma da yawa daga cikinmu Allah ya mana waɗannan ni'imomi, ba mu gode wa Allah ba akan wannan ni'imomi da ya mana tabaraka wa ta'ala. Musamman ɗa, ni'ima ta ɗa, ni'ima ta ‘ya'ya. Allah baya bari tun daga duniya, duk wanda Allah ya masa ni'imar ‘ya'ya yayi wa sarere da waɗannan ni'imomi, to wallahi tallahi Allah baya bari sai ya gana masa baƙin ciki kafin ya faɗi ya mutu. Da haka ashe ana bin mu bashi, mu yi ƙoƙari mu kula da tarbiyyar ‘ya'yanmu, mu kula da karatun ‘ya'yanmu, mu kula da ainihin aƙidun ‘ya'yanmu, mu kula da abokanan ‘ya'yanmu, mu kula da mazajen da za su auri ‘ya'yanmu, mu kula, mu kula, mu kula. Waɗannan ‘ya'ya da kuka sani, iya yawan ‘ya'yanka iya yawan tambayoyin da za a yi maka, don kowane ɗa sai an tambaye ka. Da sauran ni'imomi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana, ni'imar abinci ya kore mana yunwa, ni'imar lafiya ya raba mu da cuta, ni'imar hanci, ji da gani. Yanzu wani ɗan uwanka ne, ga hanci, ƙaton hanci, amma wala baya jin turare, baya jin wari. In za ka ajiye kashi a gaban sa, wala baya jin warin kashi. In kuma za ka sa turaren da ya fi kowanne ƙanshi a duniya, wallahi baya jin ƙanshi. Laifi yayi wa Allah? A'a. Ɗanɗano, wani duk abin da ya sa a bakinsa baya jin ɗanɗanon. Yanzu ka duba ni'imar harshe kawai. Idan ka saka siga, sai ƙwaƙwalwarka ta baka siga ne. Harshen nan fa shi shi kaɗai ne ya baka ɗanɗanon siga, ya baka ɗanɗanon gishiri, ya baka ɗanɗanon ɗaci, ya baka ɗanɗanon bauri, ya baka. Idan ka saka ruwa zai ce ma ruwa ne. In ka saka man gyaɗa zai ce maka man gyaɗa ne. In ka saka manja zai ce maka manja ne. In duk abin da ka sa a wannan harshen shi shi kaɗai, Bature yayi wannan abu? Bai isa yayi ba. Amma wani godiya kai wa Allah akan harshe kawai da ya baka? Duba ido. Yau in kana so ka gane ni'imar ido, rufe idonka idan zaka ainihin wato tafi gida. Ka ɗan rufe idonka haka, ka ce bari in gwada dindimi, ka ga yadda makaho yake yi. Rami nawa zaka faɗa, ƙarfe nawa zaka buge, fal nawa, fal waya nawa zaka buga. Amma ka taɓa zama ka zauna bayan magariba da isha'i ka yi wa Allah godiya akan ni'ima ta ido na gani da ya baka? Suna nan. Wannan hannun da kake gani, kana kowane hannu wannan yana da amfani. Wani an bashi gurgu ne, wani kuturu ne, nan ɗin aka yanke gabaki ɗaya. Idan zai ci abinci da cokali fa sai ya saka hannu biyu haka, ya sa cokali a haka haka, ya ɗauka kuma ya haka. Wallahi akwai wanda yake cin abinci da yatsan kafarsa, babu yatsan hannu ta dama, babu tagu, yatsun kafa Allah ya bar masa, sai a sa masa abinci da wannan babban yatsa da tsakiya ta kafa, haka zai makale cokali sai ya ɗaga. Allah ya taimake shi, yana ɗago kafar kuma ya sa bakinsa. Akwai wanda wanka baya iya yi wa kansa dan ba hannun wankan. Wallahi sai dai a zuba masa ruwa a cikin baho, a tsunduma shi a ciki, ita haka, ita haka, kamar agwagwa tana yi, saboda bai da hannun da zai wanke jikinsa. Amma kai duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka abin da ya maka, baka gode ba. Da haka ku yi wa Allah godiya akan ni'imomi da Ubangiji ya muku, kuma insha Allah idan kun gode Allah zai ƙara muku. La in shakartum la azidannakum Wala in kafartum inna azabi lashadid. Allah ya ce fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun. Ku tuna da ni, ni ma zan tuna da ku, ku ambace ni, zan ambace ku, ku gode mini, kada ku kafirce mini, kada ku butulce mini. Duk wanda yake so ya samu kusanci da Allah, ya samu ni'imomin Allah, to ya yawaita yi wa Allah godiya, shine ya rinka alhamdulillah, alhamdulillah, sannan ya kiyaye dokokin Allah. Aka ji wani sahabi yana alhamdulillah, alhamdulillah. Aka ce me yasa ka yawaita faɗin alhamdulillah? Yace kalimatun ahabbaha Allah, kalma ce da Allah yake son ta, shi yasa nake yawan faɗin alhamdulillah. Dan haka ku ce alhamdulillah, alhamdulillah ko a bakin kura. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah zan miƙa wa babban magana ga babban malamin Sheikh Amir Ibrahim Daurawa. Na yi masa shimfiɗa ne kawai damar kafin ku zo, sai shi kuma ya hawa ya ta fafata. Ku ce sai gari ya waye. Allah saka da alheri.
Wannan matsayin shimfiɗa ne.
Ina zuwa.
Eh.
In ya gama sai kai gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا يمتي na Alhamis, daren Juma'a, wanda yake 10 ga watan Al-Muharram, shekara 1448, wanda ya zo 25 ga watan 6, 2026. Allah cikin ikonsa mun amsa gayyata ta Jarman Argungu ko Jarman Kebbi domin halartar wa'azi da zumunta da kuma faɗakarwa da kuma ɗauran aure na 'ya'yanmu guda biyu da za a yi gobe Juma'a 11 ga watan Al-Muharram, wanda ya zo kuma 26. Muna fata shigowarmu wannan gari na Argungu a wannan jiha ta Kebbi, Allah ya sa ya zama alheri gare mu, gare ku. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Fitintunu na zahiri da na baɗini Allah ya kawo mana da su. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa, Allah ya lulluɓe mu. Yau ɗazu aka yi azumi na Ashura'a. Duk ranar 10 ga watan Almuharram ita ake kira yawmu Ashura'a. Ranar 9 ga watan Almuharram ita ake kira yawmu Tasu'a'a. Wanda wannan kwanaki guda biyu an sunnanta mana a sunnance mu yi azumin nafila a wannan rana guda biyu. Ranar 9, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la'asumanna tasi'a, idan Allah ya sa na kai shekara mai zuwa zan yi azumin 9. Ranar Ashura a kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya yi azumin yawma Ashura'a, kuma ya ga ana yi, ya tabbatar, kuma ya faɗi falalar wanda ya yi. To idan kai azumin yawma Ashura'a, azumi ne na nafila, amma idan Allah ya karɓa zai maka gafarar zunubi na kwana 365, shine shekara guda. Kwana 365 zunuban da ka aikata a ciki, Allah ta'ala zai kankare maka su. Domin musulmi muna rayuwa ne akan abubuwa guda huɗu: aƙida da ibada da mu'amala da akhlaq. Aƙida, in an ce aƙida, abun ƙudirewa a zuci, wani abu da aka ce ka ƙudire shi a zuci. Ƙudirinmu yana da ɓangare guda uku: akwai ilahiyat, akwai nubuwat, akwai ma'ad. Akwai ƙudurinmu game da Allah, akwai ƙudurinmu game da annabawan Allah, akwai ƙudurinmu game da makoma, ita ce ranar alkiyama. Ƙudurinmu game da Allah yana da ɓangare huɗu. Zan yi tambaya fa. Ƙudurinmu game da Allah yana da ɓangare huɗu. Mu ƙudire a zuciyanmu, a ranmu, mu faɗa da bakinmu, Allah akwai shi, akwai Allah. Shi yasa Bahaushe in kashi sai ya ce akwai Allah, ka tuna fa akwai Allah. Ma'ana yana tuna maka akwai fa Allah. Afillahi shakkun, akwai shakka a cikin samuwar Allah? Akwai Allah. Hankali ya tabbatar akwai an Allah. Abinda muke gani, muke ji, muke taɓawa, muke shinshina, muke saƙawa ya tabbata akwai Allah. Shi ake kira alhissu. Shari'a ta tabbatar akwai Allah. Sannan fiɗira ta tabbatar akwai Allah. Hissu, hawas, abinda kace na ji da kunne na, na gani da idona, na shaƙa da hancina, na ɗanɗana da bakina, na taɓa da hannuna. Waɗannan su ne ake kira alhawas, hawasul khams, wato magannanka guda biyar. Yanzu da mala ya gaya mana ni'imomin gani da ni'imomin ji da ni'imomin saurare da ni'imomin shaƙa da ni'imomin ɗanɗanawa da ni'imomin taɓawa. Ka taɓa ka ji ya taɓu, ka shinshina ka ji ya shinshinu, ka kalla ka ga ya kallu, ka ji ka ji ya jiyu, ka shaƙa ka ji ya shaƙu. To wannan alama ce ta kana da lafiya kuma kana cikin ni'imar Allah. Kuma waɗannan dalilai ne da suke nema nuna maka akwai Allah. Wannan shine dalili na hissu, abinda kake ji kake gani. Dalili na fiɗira, yadda Allah ya halicce ka kai kanka, ko ba a ce maka komai ba, ka san akwai wanda ya yi ka. Akwai wanda ya yi ka. Domin yadda aka gina ka ɗin nan, babu wani kamfani da ya da'awa shi ya ƙera ka. Aka yi maka ƙashi, ƙashin nan guda 360 ne a jikinka, kana da gaɓoɓi 240. Shi yasa kake lallan ƙwasawa, kake lallan ƙwasawa, kake kwantawa, kake miƙewa, kake tashi. A cikin ƙashin nan naka akwai ɓargo, ɓargo da ke kula da ƙashin. Aka kuma kawo nama aka lulluɓe ƙashin, aka sa jijiyoyi. Jijiyoyin nan suna zirga-zirga da ruwa, suna zirga-zirga da jini, suna zirga-zirga da iska, suna sa jikinka yana motsawa. Aka yi maka fata, aka yi maka gashi, a ciki aka yi maka wasu ma'aikata. A ciki akwai hanta, akwai saifa, akwai ƙoda, akwai huhu, akwai zuciya, akwai hanji. Kowanne daga cikin akwai aikin da yake, in ya tsaya akwai matsala. Aka buɗa ma baki, aka zuba maka haƙora, aka yi maka harshe, aka yi maka ido, aka yi maka wayarin ɗinsa. Baka aiki da gas, baka aiki da mai, baka aiki da fetur, baka aiki da sola, baka aiki da kananzir. Ba a wana ka in zaka da, ba a maka stata, ba a maka kistata. Da ka miƙe sai ka ji ka fara aiki. Kana da birki, in ka ruga da gudu kana da giya, kana da birki. Kana iya ƙara wa kanka gudu in zaka tsaya, kuma ka ja birki, kuma ka ji ka tsaya cak. Kana ƙara bolon, kana ragewa. Wannan ni'imar ta ciki da ta waje, duk abin da ke aiki a ciki, na su zuciya ne, na su hanta ne, na su saifa ne, na su huhu ne, na su ƙoda ne, na su da hanji ne, da kayan ciki da matsarfafa da makamantansu. Duka kowanne akwai aikin da yake yi, da ɗaya zai tsaye da aikinsa akwai matsala. Jijiyoyinka da suke zirga-zirga suke wayarin, da za a miƙe su an ce za su zagaye duniya. A ce kowanne a jona wannan, a jona wannan, a jona wannan, a mai da kai jijiya, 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 zaka tsawonka zai iya zagaye duniya.
Daga waje Allah ya maka ido guda, ya maka ƙofofi guda tara a jikinka, ya huda ka sau tara. Ya maka ƙofofin ido guda biyu kuma ya sa su a sama. Ya maka ƙofofin kunne guda biyu ya sa su a gefe. Ya maka ƙofar hanci guda biyu ya sa a sama. Ya maka ƙofar baki guda ɗaya kuma ya shi a kwance, sannan ya masa kwaba kuma ya masa gate. Shi yasa da za a ɗaga wannan a cire wannan leɓen sai ga mutum ba kwaba, da kwaba kake zuwa sai ka rufe wannan, kuma haƙoran su ne gate, sai ka sa gate sai ka sa kwaba. Da mutum za a kwashe wannan gurin haƙoran gagan su gudu za ka yi, amma in yi haka da haƙora sai kuma ya kawo kwaba ɓab sai ya ɓame su. To yadda Allah ya kaɗin nan, wannan ma ya nuna ba abin banza ba. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq wa fi khalqikum afala tubsirun. Ba ku ga yadda na yi ku ba? Allah ya ce ba ku ga yadda na yi ku ba. To yadda Allah ya mu ɗin nan ya nuna akwai Allah, tunda ba wanda ya da awaye mu. Kuma Allah ta'ala ya ba mu hujja uku ta hankali, ya ba mu hujjar hankali. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna. Wannan ita ce hujjar hankali ta cewa Allah ne ya ka. Allah ya ce ko an yi su ne daga babu ko su suka yi kansu? Amsa shine babu. Ba kai kai kanka ba, kuma ba daga babu aka yi ka ba. Ita kanta babu, ai babu ita ya za ta yi akwai? Mai sunan babu? To babu ita kanta sunanta babu. Babu za ta yi akwai? Babu ba za ta yi akwai ba, saboda ita kanta babu sunanta. To ya za ta yi akwai? Babu ba za ta iya yin akwai ba, saboda babu ita. Shi sa Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in, ko an yi su ne daga babu? Amsa shine ba daga babu aka yi mu ba, domin ita ma babun ba ta iya yin kanta balle ta yi wani. Am humul khaliqun, ku suka yi kansu? Am humul khaliquna, ko su suka yi kansu? Kai kai kanka, daga babu aka yi ka? Amsa shine duk mai hankali, in dai ba mahaukaci ba ne, ya san ba shi ya kansa ba. Duk mai hankali ya san ba babu ce ta yi shi ba. Dan yanzu da wani zai ɗaga maka handset ɗin nan ya ce ita ta kanta, ta za ka dalace mahaukacin banza, bayan na san kamfanin kaza ne suka yi ta. Ashe babu ba ta yi akwai, sai dai akwai ta yi babu. Shi yasa za a koya maka lissafi ake fara maka da babu sai a tafi akwai. Zero me kenan? Babu. Daga zero sai nawa? Idan aka yi zero aka yi ɗaya, nawa kenan? Zero fa aka yi ɗaya. In aka yi ɗaya aka yi zero, aka ƙara, aka ƙara, aka ƙara, aka ƙara, aka ƙara, aka ƙara, aka ƙara zero, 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 aka yi zero 100,000, aka sa ɗaya, nawa kenan? Idan aka zana zero guda biliyan aka sa ɗaya, nawa kenan? Nawa? To abin mamaki, duk yawan ziran nan ga baki ɗaya kana goge ɗayan ya zan babu. Ko ba haka ba ne? Da ka goge ɗaya, komai yawan zero ya tashi a babu. In kai zero kai ɗaya ya zama 10, kana goge ɗayan ya zama babu. In kai zero kai zero biyu kai ɗaya ya zama 100, kana goge ɗayan wannan zero biyun babu ne. In kai zero uku kai ɗaya kai ɗaya kai zero uku ya zama 1000, kana goge ɗayan wannan zero guda uku sun tashi a banza. In kai zero huɗu ya zama 10,000, kana sa in ka sa ɗaya a farko ya zama 10,000, kana goge ɗayan wannan zero guda huɗu sun tashi a banza. Zero ko ya kai biliyan biliyan, idan ba ɗaya aikin banza ne. Ashe ɗaya ce take samar da babu ta zama akwai. Wannan ɗayan shine Allah. Saboda wannan dalilin ya tabbatar maka aqaliyan, shar'an, aqalan, shari'a ta tabbatar maka. Allah ya ce afillahi shakkun, ya ce maka qul huwallahu ahad, ya ce maka Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ya gaya maka inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, ya gaya maka sifofin Allah guda 14, sifofin Allah guda 14 wanda ba wanda ya isa ya ɗaya daga 14 nan sai Allah. Mun lissafa su da ku. Qulillahumma Malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Wa yake da waɗannan siffofin gaba ɗaya in ba Allah ba? Ba wanda yake da wannan sifar. Ba mai ba da mulki, ba mai ƙwace mulki, ba mai ɗaukakawa, ba mai ƙasƙantarwa, babu mai bayarwa, babu mai hanawa, babu wanda alheri yake hannunsa, babu mai iko akan komai, mai shigar da dare a rana, shigar da rana a dare, ya fitar da raye daga matacce, ya fitar da matacce raye, ya ɗaukaka wanda yake so, ya ba mai yin wannan sai Allah, wanda arziki gaba ɗaya yana hannunsa shine Allah. Saboda haka wannan shine aqidan mu ta farko akan Allah subhanahu wataala, cewa akwai Allah, shari'a ta tabbatar, hankali ya tabbatar. Sannan na biyu, Allah kuma da muka yadda akwai shi, to mun yadda shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta. Halitta duka na waye? To Allah ya ce, ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la. An buga misali, ku tsaya ku ji. Innal ladzina tad'una min dunillah lan yakhluqu zubaba. Allah ya ce duk wanda kuke kira ba ni ba, bai isa ya kuda ba. Kuje. Haka ne? Bai isa ya kuje ba. Ko waye shi, ko malami ne, ko annabawa ne, ko mala'iku ne, ko waliyai ne, ko salihai ne, ko malamai ne, ko shugabanni ne, ko aljanu ne, ko iskokai ne, ko mutanen ɓoye ne, ko waye, bai isa ya kuje guda ɗaya ba. Ka je ka yi bincike akan kuje ƙwaya ɗaya, ka ga me yasa Allah ya ce kuje. Akwai mai fuka-fuki shida, akwai mai fuka-fuki huɗu, akwai mai fiffike takwas, akwai mai ido 500, akwai mai ido 1000. A cikin idonsa fata-fata ta gani guda 1000 ce. Sai ka mai da shi ƙato za ka gani. Akaramakallah, bincike akan kuje sai ka faɗi kaiwa Allah sujjada. In ka je ka ga binciken da aka yi akan kuda, sai ka faɗi kaiwa Allah sujjada. Ka san abin ba na wasa ba ne. Amma gashi nan buge shi muke, muna kashe shi, ba ma sani ba Allah. Wani ma ango ne ya taho abin nan, ya taho nema amaryarsa kaza, mun kashe shi a hanya. Saboda haka yin halitta aikin Allah ne. Mallakar halitta kayan Allah ne, duka shi kaɗai yake da halitta, ba mai halitta sai Allah. Kayansa ne shi kaɗai, ba wanda ya mallaki komai. Sannan gudanar da halitta na Allah ne shi kaɗai. Sannan ɓangare na uku shine Allah shi kaɗai cancanci a bauta masa. Ba wanda ya kamata a bauta masa sai Allah. To me bauta? Sujjada, addu'a, roƙo, tawakkali, yanka, menene? Sai me a cikin ibada? Azumi, sadaka, zakka, duk gawa ake yin su? Yanzu idan kana da damuwa, wa zaka gayawa? Zaka ɗaga hannu ka ce, ya wali wani, ka biya min buƙata? To shi wali wani zai iya biya wa kansa? Yanzu mutumin da zai je kabari, na ga wani rannan ya je kan kabari ya ce, shehi, ƙasar nan ba tsaro. Shehi, muna roƙonka ka kawo tsaro. Ya kawo? To shi kansa shehin ai yana kwance a cikin kabari ya mutu. ‘Ya'yansa sun yi tafiyarsu, matansa an raba musu gado, wasu ma sun yi aure, wasu ma sun mutu. Ashe ba Allah ba ne. Duk mai siffa huɗu ba Allah ba ne. Duk mai siffa huɗu ku riƙe, ba Allah ba ne, bai kamata a roƙe shi ba. Duk wanda aka haifa da duk wanda ya mutu, ka gani, to ba Allah ba ne, saboda Allah lam yalid wa lam yulad. Shi ba haihuwa Allah. Duk wanda aka haife shi ba Allah ba ne, duk wanda ya mutu ba Allah ba ne, duk mai ci ba Allah ba ne. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Duk mai cin abinci ya sha ruwa ba Allah ba ne. Duk mai zagayawa ban daki ba Allah ba ne. Duk wanda ya aure ya haihu ba Allah ba ne. Saboda kan mutum ya ce maka shi Allah ne, ka ce kana ci, kana sha, an haife ka, to da an haife shi ba Allah ba ne, saboda Allah lam yalid. Da ya ci ba Allah ba ne, da ya sha ba Allah ba ne shi, da ya mutu ba Allah ba ne shi, da ya je ban daki ba Allah ba ne. Ko?
Saboda haka wanda ake gaya wa buƙata ya biya shi kaɗai shine Allah, kuma shi yake da wannan sifa ɗin. Wannan shine. Sai kuma mu kira Allah da sunayensa, mu siffanta da siffofinsa. Wace addu'a ka fi jin da kayi Allah yana karɓa? Wace addu'a ka fi iyawa a Larabci wacce kake jin daɗinta? Na'am? Wannan ya ce shi addu'a da ya fi jin daɗi ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. To kaga wannan bauta ce, saboda ka ce hasbunallahu, kaga kai kace Allah ka ishe ni, wa ni'mal wakilu, Allah kai ne abin dogaro, kaga bauta ne. Sai wa yake da wata addu'a kuma? Rabbana atina, kaga kace rabbana, kaga waye ya fito a ciki? Allah ya fito. Rabbana, ya Allah, ar-rabbu shine al-khaliqul malikul mudabbir. Kace ya Allah ka bani kyakkyawa a duniya, ka bani kyakkyawa a lahira, kakka sa in shiga wuta. Kaga wannan ibada ce. Ka gaya wa Allah damuwarka guda uku. Ba ka son ka shiga wuta, ka gaya wa Allah kai sa ka a wuta saboda wutar tasa ce. Kana son duniyar ka tai kyau, ka san ba mai mai da duniya tai kyau sai Allah, kace baka duniya mai kyau. Ka san lahira ta Allah ce, ba wanda ya isa a duniya baka lahira. Wuta ta Allah ce, ba wanda ya isa ya saka ka a cikin ba Allah ba. Aljanna ta Allah ce, ba wanda ya isa ya saka aljanna in ba Allah ba. Ba mai wuta sai Allah, ba mai aljanna sai Allah. In ka ganka a wuta, adalcin Allah ya kai ka. In ka ganka a aljanna, ni'ima Allah da falalarsa ce ta kai ka. Saboda haka shi yasa kai addu'a kace rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Wannan ya ce shi kuma addu'a da tafi jan hankalinsa, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu. Me ya ce? Yace ya rayayyen da baya mutuwa, ya wadataccen da bai da buƙatar kowa a gurin komai, komai ba komai yana da buƙata a gurinsa, shine alqayyum, wanda bai da buƙata a gurin kowa amma kowa yana da buƙata a gurinsa. Sai kace bi rahmatika astaghisu, na yi kamun kafa da rahamarka, ina son rahamarka, ina son jin kanka, ina son afuwarka, ina son gafararka. Me wannan yayi? Bauta ta hanyar tawassali da sunayen Allah guda biyu, alhayyu alqayyum. Wancan bauta ye ta hanyar tawassali da rabbana, wancan bauta ye ta hanyar hasbunallahu. Kalman Allahu ta fito a nan, can kuma rabbana ta fito a nan, kuma alhayyul qayyum ya fito. Sai wace addu'a kake kuma? Allahumma, ina jin wannan akwai bashi a kansa. Ita wannan addu'a da yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani a masallaci ba lokacin sallah ba, yana cikin damuwa, ashe ba su suka iciyo. Annabi ya ce me faru? Ya ce ya Rasulullah, ba su suka ne da bakin ciki ya mun yawa. Ya ce to ga magani, ka koma gefe kai ta yin ya Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Ya koma gefe yayi ta yi, yayi ta yi ba adadi, yayi ta yi ba adadi. Yace kafin ɗan ƙanƙanin lokaci Allah ya biya min duk bashin da ake bina, kuma na fita daga damuwa. Akwai wani mutum da ya taɓa bugo min waya daga Abuja, ya ce malam, wallahi ina cikin damuwa, kuma damuwar na rasa yadda zan, ba su sukan jama'a suka yi min yawa. Nace ka ga wani ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam irin abin da ka faɗa, ga abin da ya gaya masa, ka je kai ta yi. Bayan kamar wata guda sai ya kira ni, ce kai malam, na yadda akwai Allah. Yace Allah ce wallahi, wallahi ya ce ko kowa bai da akwai Allah ba, ni na yadda akwai Allah. Ko kowa bai yadda Allah yana amsa addu'a ba, ni na yadda yana amsawa, don na ga a kaina. Tunda ka bani addu'an nan ita nake a hanya, a tafiya, a zaune, ba ruwana da social media, ba ruwana da kallon talabishin, ba na jin labaran kaza kaza kaza, kawai ita nake ta yi. Har bakina ya saba, ko ban faɗe ta ba ma sai in ji bakin yana yi. Yace malam, kawai sai ga hanyoyi sun ta zuwa. Yanzu duk wani bashi da ke kaina malam an ware shi. Ba na jin kuma arziki ya zo a wata guda ɗin nan malam, na ga abin mamaki. Nace kai, ka ƙara godewa Allah, amantu billahi wa rasulillahi. To kun ga wannan saboda me cewa Allah? Ai addu'a zaka kalla, abin da ka ga Allah zaka kalla, in ya amsa shikenan. Kace Allahumma kfini, Allahumma ya Allah, shine ma'anan Allahumma ikfini bi halalika, ka wadatar da ni in ta samun halal, in ta samun halal, in ta samun halal, ƙofofin halal ka buɗe mun su, an haramika, ka bari in guji haram. Wa aghnini, ka wadata ni, ka wadata ni, ka wadata ni fadalika, da rahamarka, da jin kanka, da samu ko ina ka bani falala, amman siwaka Allah kada ka haɗa ni da waninka, kai kaɗai nake so kai mun wannan. To malam, kai ta gaya wa Allah wannan, kuma Allah dama ya ganka, ya ji ka, Ya san ka, yana da kirki, yana da abin da ake nema, kuma ya ba wani ka gani, kuma bai da rowa. Ai ko mutum ne ka je ƙofar gidansa kai ta kwarara masa kirari irin wannan, ai zai ce kai kai shigo haka ya isa. To balle Allah da ba shi da rowa, balle Allah mai tausayi, mai kyauta, wanda shi ya kira mu ma mu kira shi. Kowa ka roƙe shi da yawa gajiya yake, amma Allah ka roƙe shi da yawa yana so. To saboda haka wannan shine babi na farko mai mahimmanci da ya kamata kowa ya riƙe, shine babin imani da aƙida da Allah. Ka yadda akwai Allah, ka yadda Allah shi ya halitta, ya mallaki halitta, yake gudanar da ita, ka yadda Allah shi kaɗai zaka bautawa, shi kaɗai zaka kaiwa buƙata, shi kaɗai zaka yi bauta gare shi. Ka yadda cewa in buƙata ta same ka ko damuwa, zaka yi tawassali da sunayen Allah da siffofinsa, zaka siffanta Allah da sunayensa da siffofinsa. In damuwa ta zo maka, zaka yi riko da sunayen Allah da siffofinsa dan Allah ya biya maka wannan buƙata, ya tsare ka daga abinki. Idan wannan ya zauna a zukatanmu, yan uwa, komai mai sauƙi ne. Sallah za ta zo da sauƙi, azumi ya zo da sauƙi, aure ya zo da sauƙi, kasuwanci ya zo da sauƙi, tsaro ya zo da sauƙi. Ai dama cire Allah da muka yi ne ya ja mana musifa. Idan muka jawo Allah, muka yi imani da Allah, muka ba Allah, muka cire shirka, muka cire bid'a, muka cire duk waɗannan abubuwa, a wurin Allah masu sauƙi ne. Yanzu malai yake gaya mana tsaron ma a hannun Allah yake. Zukatan masu rashin tsaron duk a hannun Allah yake, da wanda za a tsare da mai tsarewa duk a hannun Allah suke. Allah ga dama ya ce kowa ya taho, dole ya tafi. Saboda haka shi yasa muka gaya wa Allah, Allah ya karɓa ya ji, duk zai mana maganin waɗannan matsaloli. Da haka saboda yau ba rana ce ta wa'azi da yawa ba, gobe za a yi wa'azi. Dama wannan dakta din, Allah ma albarka dakta. Shi wannan malamin shi dai ai ta wa'azi. In dai an zo garin nan ko ɗan awa ɗaya gani, yanzu malam ya ce masa muna azumi na Ashura, kawai yana kawo mana ɗan kunu da kwasa muka sha, sai leko ya ce jama'a ba suna masallaci. Muka ce to a tafi masallaci a yi. To da haka Allah ya muku albarka. Na san mafi yawan ku a nan kun yi azumi yau. Allah ya karɓa mana. Ladan da annabi ya ce akwai a ciki na shekara guda, Allah ya sa mu samu. Allah kuma ya buɗe mana ƙofar falalarsa. Allah ya inganta mana tsaro, ya inganta mana zaman lafiya, ya mana arziki da wadata. Masu arziki a nan Allah ya ƙara musu, marasa arziki Allah ya ba su, waɗanda suke kasuwanci Allah ya sa musu albarka, wanda ba su Allah ya buɗe musu ƙofar yi, waɗanda suke neman ilimi ba su mai amfani, wanda suke da iyali Allah ya riƙe musu iyalin, wanda suka isa aure ba su yi aure ba Allah ya sa su yi auren. Banda ku kai yan ƙanana ƙananan nan, ku banda ku, ku Allah ya ba ku ilimi, ya ba ku kasuwa, ya ba ku sana'a, ya ba ku ilimi amfani, ya ba ku albarka. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kawo mu fitintunu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dama mu mun haɗa sallah, dan haka kawai kama za mu je mu huta. Wassalamu alaikum.